Barkanku da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin a littafin nan Bagidajiya na biyu, wanda Hadiza Adamu Shitu Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta rubuta, kuma Ismaila da Umar Miko Aliyaka sai da kuma Ibrahim da Maryam da Nana Hawwa'u yayin Isa na kan kwana mai jama'a kwana Singa suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi wannan littafi. Shirin da ya gabata mun bar Khalil yana ta tunanin abin da yake cikin zuciyarsa game da yarinyar nan. Yace in ya so kawai da Abba ya dawo ya tunkare shi sai a mayar da neman auren Karime a kansa. Shikenan matsala ta wuce, kowa ya huta tunda ba sa ƙaunarta. Shi da ya san darajarta kuma yake ƙaunarta, ya riƙe amanarta, ya zame mata garkuwa a dukkan matsalolinta. Wannan shawara zuciyarsa ta yanke masa lokaci kalilan, farin ciki ya mamaye shi, yana jin tamkar rabon samun Karima ne dama ya kawo shi. Zuciyarsa ta ci gaba da wasafa masa irin abin da ya dace da yayi da shirin mallakar Karime a matsayin matarsa ta sunna. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. A falo Khalil ya sallama, Hajiya Yabi tana zaune ita kaɗai. Jin sallama Khalil ne ya sa ta ɗaukar remote ta rage sautin talabijin. Khalil ya ce gani mama, yanayinsa kawai ta duba ya sa ta gano tsananin tashin hankalin da yake ciki. Ta sauke ajiyar zuciya, Khalil, me dalilin da ya sa ka kashe wayarka tun ɗazu nake neman ka? Khalil ya sake haɗe fuska ya ce mama, matsalar gidan nan fa ta dame ni. A gaban ki fa Abba yake magana zai je nema min auren yarinyar nan. Justin, ni na riga na yanke shawara, ni zan bar gidan nan. Ni gaskiya ba zan iya haɗa rayuwata da wannan yarinyar ba, zan bar ƙasar nan kawai. Hajiya Yabi ta dafa ƙirji. Sam abin da ba zai yi ba ne. Ya zama dole ka amincewa auren nan ko dan irin yadda abbanka ya ɗauki lamarin yarinyar nan. Khalil ya sake fusata ya ɗago ransa a ɓace. Haba mama, kamar ni wise and educated a ce an yi min mata kuma yarinyar da na tsana, please mama ki wani abu akai. Ya marerece mata. Khalil, na fi ka tsanar wannan haɗin domin yarinyar nan tunda ta shigo cikin gidan nan Alhaji mai da kulawarsa ka coka a kanta. Sai dai na san matakin da Alhaji ya ce zai ɗauka ba zai mana daɗi ba. Abinda nake so da kai shine ka yarda da haɗin da Alhaji ya yi, ko kaɗan ba na son ka nuna cewar ba ka son ta. Idan kai hakan shine zai bani dama aiwatar da shirin da zan yi a kanta ba tare da wani yayi zargin wani abu ba. Khalil ya saurin ɗagowa, mama, wannan irin shiri ne wannan? Ta ce ka kwantar da hankalinka, za ka ji komai, amma sai na ga yadda ka karɓa abin kamar yadda na faɗa maka. Ba na so ka nuna kowa kana son Karime, ka ɗauki auren nan kamar kai ka nema, ba neman maka akai ba. Cikin sauƙi komai zai wuce kamar ba a Karima ba. Khalil kansa ya matuƙar ɗaurewa, ya kasa fahimta abin da mama take nufi, musamman kalamanta na ƙarshe. Komai zai wuce kamar ba a wata Karima ba. Shi dai baya tunanin mahaifiyarsa da wani mugun hali, to me kalamanta suke nufi na ƙarshe? Ka kwantar da hankalinka Khalil, in har ka bi umarni na zaka ji komai, kuma na san zaka gamsu da irin shiri na. Fata na kawai ka nuna wa duniya tamkar kana son auren, ka bar komai a ƙasan zuciyarka kamar yadda zan yi. Khalil ya sauke nan nauyi ajiyar zuciya. Mama, ina fatan shirin naki ba zai sa na zamo na zauna da Karima a matsayin mata aure na ba. Hajiya Yabi ta murmushin ƙarfin hali sannan ta gyara zama. Yaro yaro ne, amma ilimin ka ya isa ka gano na fi ka tsanan lamarin. Abinda nake so ka sani shine ko da ka nemi auren Karime sai inda ƙarfi na ya ƙare, domin tsanar da ne wa yarinyar, balle kuma kai ba ka so ni ba na so. Abinda baka sani ba ma shine Samir ne yake son yarinyar, kuma ka san akwai maganarsa da Sumayya. Da zarar ka ce ba ka yi, na san zai iya nuna Alhaji shi yana yi, shikenan maganarsa da Sumayya ta sha ruwa. Samir ke son Karime? Khalil ya sake nanatawa. Hajiya Yabi ta ce ƙwarai kuwa, ai yarinyar nan ba ƙaramar shiga ta samu ba a gidan nan. Shi yasa ne shiri na musamman a kanta da ni take zancen za ta gano bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Amma fa sai ka bani haɗin kai. Khalil ya shiru yana tunanin yadda Samir ɗin ya nuna dan jin ya ambaci Karime, wanda ya zaton ko yana taya shi jin zafin zaɓo masa Karima da aka yi. Tabbas abin ba haka yake ba, tunda har Samir ɗin ya kasa yin magana tsawon lokaci yana dafa da kansa. Yanayinsa ya nuna shiga ruɗu da tashin hankali fiye da ta wani jimami, duk da bai san shirin da Hajiya Yabi ta yi ba. Cikin ransa yana son ba ta goyon baya ko don Sumayya ta samu soyayya Samir.
Wanda shi kansa ya daɗe yana sha'awar hakan, domin sanin nagarta halayya irin ta Samir, duk wanda ta aure shi ta dace. Ya fi wa Sumayya sha'awar hakan fiye da wata can. Take zuciyarsa ta sanyi. Zan baki mamaki, komai ya shige. Zan yi kamar yadda kika ce din. Hajiya Yabi ta faɗa da murmushinta. Yawwa Khalil, Allah ya maka albarka. Zan gaya maka shirina idan har na ga irin takunka. Na san ba zan samu matsala ba, tunda ba san ta kake yi ba. Ya fi zargin akwai hikimar da ta shirya, wannan yasa zuciyar Samir sanyi. Nan da na ya samu sanyi a ransa, ya dubi mama yana yin murmushi. Zan yi yadda kika ce mama, na amincewa shirinki, na yadda da ke mama, ke kaɗai kika san farin ciki na. Gaba ɗaya suka yi dariya. Mama na tsokanarsa, daga yau fa nake son ka soma zama angon ƙarya. Ya ce mama zan yi iya ƙoƙari na, tare da miƙewa tsaye. Sai gaya mata ya ce bari na sauka wajen Samir. Au, yana gidan nan? In ji mama. Shi ne ma ya dawo da ni daga shirin balaguran da ne ni yayi. Ai ya kyauta, in ji mama. Har ya fita ta sake kwala masa kira ya dawo. Idan ka sauka wajen Samir ɗin, ka nuna masa ka amince kawai, ka yadda, ba na son ka nuna kowa ba ka so, ciki har da ƴan uwanka mata, domin bakin su ɗaya da abban. Na gane mama, ya faɗa tare da sauka cikin sauri, yana gudun ɓata lokaci sosai. Ya bar Samir shi kaɗai. Tun bayan fitar Khalil, Samir na kwance dukkan jikinsa ya sanyi, haka zuciyarsa ta dinga zogi. Karime, yarinyar da yake burin ta zama matarsa. Karime, yarinyar da ciwon santa ya zame masa wani ciwo wanda yake jin sa har cikin ransa. Karime, yarinyar da kewarsa ke neman zauta tunaninsa. Karime ita ce wanda yake tausayin rayuwarta. Karime ita ce wanda yake son kyautatawa rayuwarta. Karime ita ce wanda ya ɗauki lokaci yana mai neman soyayyarta. Ita ce wanda dukkanin yaran gidan ba sa ƙaunarta. Karime ita ce wanda yake ganin ya fi kowa santa. Ita ce ake nemar wa Khalil aurenta. Anya, ita ce kuma Khalil ke cewa ya tsana gaba ɗaya a rayuwarsa. Maganganun da suke ta yawo a cikin kwakwalwarsa kenan. Ya miƙe sosai ya zauna. To ya matsayin wannan haɗin yake a wurin Karime? Ba ta so, shine amsar da ya ji ta watso cikin zuciyarsa. Tabbas Karime ba za ta so haɗin ba kamar yadda ya sani. Suna kyamar Karime. Ya sani ita ma tana gudun su, kuma tana kyamar halayyar da suke nuna mata. Dan zaman da ya da Karime, ya sani shi kansa ta ƙi karɓar soyayyarsa saboda su. To me zai sa ta so Khalil? Lalle idan aka yi haka an zalunci Karime. To me zai hana ka auren Karime, ka gaya Khalil kana son Kariman, in ya so a mayar da neman auren a kanka, tunda duk ɗaya ne kai da Khalil ɗin auren Abba. Wannan shawara ce ta yi tasiri a zuciyarsa, don haka ya samu kansa cikin jin daɗi. Sai dai yana ganin ba zai yanke shawara haka ba har sai ya nemi ya ji ra'ayin Karime game da shi, tunda har lokacin Karime bata taɓa amincewa da soyayyarsa ba, ta fi mai da ita akan ƴan uwantaka. Duk ƙoƙarinsa ma na bayyana ra'ayinsa a kanta, amma sai ta mayar da wannan akan ƴan uwantaka. Ya miƙe a hankali, zuciyarsa ta yi haske sosai, ya hango warware matsalar cikin sauƙi. Lokaci kankani ke wata ta ƙaru, ya zamana Karime kawai yake son gani. Iska mai daɗi ce ta dinga kaɗawa tana bugun kirjinsa da fuskarsa. Ya linshe ido yana jin daɗi a wurin. Ya tura hannayensa cikin aljihun wandonsa yana tafiya a hankali, idan sana hangen wurin da ta saba zama, har sai da ya ƙarasa wurin sannan ya gasgata abin da idansa ya hango, wato babu Karime a wurin. Idan sana kan farin nan da ke wurin, iska na kaɗa su a hankali, ya zauna a wurin da ya saba zama idan suna tare da Karime. Zuciyarsa tana tunanin zuwan Karime ba da jimawa ba, domin irin wannan lokacin ta saba zuwa wurin. Sumayya na zaune a gaban kwamfuta, ta yi nisa cikin karanta sakonnin da ta samu daga ƙawayenta na taya ta murnar kammala jarabawarta tare da yi mata fatan alheri. Wata iska mai daɗi ta dinga shigo mata tare da wani irin ƙanshi wanda ya ja hankalinta don tuno ma'abocin irin wannan ƙanshin. Ta miƙe a hankali ta tsaya jikin window, iskar ta ci gaba da kaɗawa, ƙanshin na daɗa bazuwa, tana shaƙa ta limshe ido. Tabbas ba giza hancin take mata ba, a yanzu ta tabbata iska ce ke kwaso mata ƙanshin na abin ƙaunarta. Ta matsa sosai jikin window, can harabar filin ƙwallo bata hango fuskar ba, sai dai ta hango ƙafafuwansa waɗanda ya tankushe su ya zagaye su da hannayensa. Ta wani ɗan tsalle mai haɗe da siririyar ƙarar murna. Ya masoyi, ta yi furucin tare da lumshe ido. Ta fito da sauri. Hajiya Yabi na zaune, Sumayya ta fito da sauri daga ɗaki ta sauka. Hajiya Yabi ta kira ta. Na'am mama, ina zuwa. Abinda ta faɗa kenan ba tare da ta juyo ba.
Ta sauka cikin sauri da sassarfa, sai da ta kai mata takalar ƙarshe sannan ta tsaya ta dafa ƙirjinta tana mai da numfashi. Yaya Khalil ne ya ce, Sumayya? Ta saurin ɗaga kanta, ina zuwa kawai ta ce masa. Ta sake yin gaba, ta yi ƙoƙarin daidaita nutsuwarta tun kafin ta ƙarasa inda yake, sannan ta fara taka hankali. Yanzu ta gane ya zama dole ta dinga kwaikwayon ɗabi'un Karime, domin tana hangen suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke fusge zuciyar Samir a wurinta. Samir ya ɗago da sauri, zuciyarsa na harbawa don jin takun tafiya, yana zaton Karima ce. Sumayya gani tana murmushi. Ya Samir, saukar yaushe? Ta faɗa tana ƙoƙarin zama a wurin da Karima ta saba zama. Samir ya ji tamkar ya kifa Sumayya mari, sai dai babu yadda zai yi, sam ba zai iya tozarta 'yar ƙanwar tasa ba. Ya ƙaƙalo murmushi tare da shafa sumarsa. Na ɗan jima da zuwa. Ta ce, amma ya Samir, ko ka shigo mu gaisa? Ta yi furcin cikin shagwaba. Khalil nake jira dan mama ta kiransa, ina son mu yi wata magana da shi, shi yasa. Shiru ya ratsa tsakaninsu. Sumayya ta sauke ajiyar zuciya. Kun gaisa da Abba? Samir ya ce, ban same shi ba. Sumayya ta murmushi, ai Abba yau ba da wuri ya fita ba, domin sun tafi tare da Karima can garin su. Ni ma kaɗaici ne ya dame ni, shi yasa na fito nan. Ashe kana nan? Kirjinsa ne ya buga da ƙarfi. Karima ta tafi garin su? Tambayar da yawa kansa kenan, wadda ba ta da amsa. Ashe duk burin da ya ci na son ganin Karime ba ta ma cikin gida. Ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, wadda har sai da Sumayya ta ce masa, ya Samir lafiya, me yake faruwa? Ya saurin saisaita nutsuwarsa, ya ce ba komai, ya ba ta amsa. Amma ya Khalil, naga kayi shiru, yanzu na cikin mamakin halayya da kake nuna. Ya Samir, ka sani tun sanda na taso ban san komai ba aka danganta ni da kai saboda ƙaunar da kake nuna tun ina ƴar karamata. A hankali zuciyata ta yadda da dacewar da muka yi. Na fi kowa ɗokin dawowarka, dan na san ina cikin ranka. Da dawowarka na san komai ya canza daga ɓangarenka, san bana gaban ka ba. Ni ko zuciyata saboda tunaninka na sakankancewa raina kai ne abokin rayuwata. Ya Samir, dan Allah kada ka juya min, ko cikin family akwai masu adawa da dama a kanmu, ka daure mu haɗa kai mu ba su kunya. Tana maganar hawaye na fita daga idanunta. Samir ya miƙe yana share mata hawayenta. Ba na son ki kuka Sumayya, ki bar wa Allah komai, shine mai mana zaɓi mafi alheri. Ba na son damuwarki. Ƙarar wayarsa ce ta kaɗe masa rarrashin Sumayya. Khalil ne yake neman sa. Just minti 5. Ga nan zuwa ya kama hannun Sumayya, yarinyar na bashi tausayi. Sam ya manta da wannan maganar ma ta tsakaninsu da ya ɗauki maganar mai muhimmanci wadda ta wuce tsawon lokaci, sai gashi yau Sumayya na neman wasan da jama'a suke masa ya zama gaske. A daidai lokacin da tunaninsa da burinsa ya ɗora shi gaba ɗaya akan Karime. Baya jin akwai abin da zai hana shi auren Karime. Ya sallama a falon Khalil. Khalil da ke zaune yana daddana wayarsa ya sauri ya ɗago kai cikin fara'a. Ina ka shiga tun ɗazu ina neman ka? Samir, ban yi nisa ba, tunda ka bar ni kaina ya ɗauki zafi sosai, amma fa matsalar tana da sauƙin warwarewa, inji Samir yana kallon Khalil. Khalil ya dariya. Ka manta da komai, yanzu zan aminta da auren Karime, domin bayanin da mama ta min, ni ma na gamsu da cewar aure na da Karime wani abu ne wanda zai faranta ran Abba, kuma zai cika burinsa na san riƙon Karime, domin ni da ita duk muna ƙarƙashin sa ne. Sannan yarinya tana da hankali da nutsuwa. Ni kan bayanin da kuka yi min kai da mama ya sanya jikina lokaci guda, kuma na ji ina ƙaunar yarinyar nan. Samir ya dinga jin kamar Khalil yana watsa masa ruwan zafi ne. Kirjinsa ya dinga bugawa, idanuwansa suka canza kala, wanda ya sa shi kasa magana. Khalil ya dafa shi, dan uwana, na gode da taimakon da kake min a koda yaushe. Ka zame min wani abu a rayuwata, ka yi min taimako mai yawa, kana tunatar da ni abubuwan da nake manta lokacin da nake cikin ɓacin rai. Dan ba dan kai ba, ban san irin fitinar da za ta haifar a gidan nan ba. Abba na son Karime, na gane dole mu taya shi son yarinyar nan. Ya miƙa Samir hannu, ya kai hannunsa cikin nasa suka kankame hannayen juna kamar yadda suka saba idan sun cimma wata nasara. Samir ya ƙarfin hali na ƙaƙalar dariya wadda sukan yi in har hakan ta kasance, tare da hamdala da kuma godiya ga Allah. Wannan shine yasa Samir ya kuɗin ne duk wani buri nasa akan Karime, har ya dinga da na sani na ɗora ido a kanta. Duk yadda ya so haka bai hana shi tunaninta ba, sai dai tunanin haƙuri da dangana.
Lokuta da dama bai fiye ɗora kansa damuwa ba. Wannan ne ya taimaka masa ya samu juriya tare da tawakkali, ya rushe duk wani burinsa a kanta. Ƙarfe 5 na yamma Khalil ya sauka a airport, ya hau jirgi ya koma Abuja. Tafiya yankin azaba, tafiya mai tsawo ta kai su garin Kamar. Duk da a cikin lafiyayyen mota ne, hakan bai hana Karima gajiya ba. Ta murza idanuwanta tana kallon motar. Wannan karan babu buƙatar sa aje motar, domin motar jeep ce za ta iya jure shiga ko na irin gurbi, ramuka da kwazazzabai har zuwa ƙauyen Langwai. Musamman wannan lokacin sun yi sa'a an gyara hanyar garin sosai, ba su samu matsala ba har zuwa ƙofar gidan mai gari. Kashe motar da Mani yayi daidai da sauƙi ajiyar zuciyar da Karima ta yi cikin ƙanƙanin lokaci. Ta dinga tunano irin wahalhalun da ta sha a wurin. Jikinta ya sanyi kalau, ta dinga tausaya a kanta irin abubuwan da take fuskanta cikin rayuwarta. Bata sani ba har su Abba suka fito. Abba ne ya ce, Karime, sako mana. Sannan ta saurin buɗe motar ta fito. Yara ne suka baibaye motar suna kallo. Mai gari da kansa ya nufo Abba ya nemi sannan da zuwa. A babban zauren mai gari aka shimfiɗa musu tabarma, sannan suka so mu gaisawa. Babu wanda ya gane Karime. Ta gaida mai gari sannan ta shiga cikin gida. Dama tuni yara sun kawo musu labarin bakin da mai gari yayi. Suna ganin Karime suka tarbe ta da murna da farin ciki. An shimfiɗa mata tabarma a ɗakin uwar gidan mai gari. Duk gidan babu wanda ya gane Karime. Kallon baƙuwa da ta ga su ne mata ne ya sa ta cewa, inna ina Laure? Cikin harshen Fillanci matan mai gari te Salati ta ce, ba dai Karima bace. Ni ce inna, ta ba ta amsa. Nan da na rago matan suka shigo su ne mata kallon mamaki. Laura ma ta shigo ta rungume ta. Laure kawar Karima ce, makarantar su ɗaya lokacin da take garin. Laure ce ta ɗauki jakar kayanta har zuwa cikin gidansu. Karima ta dinga kallon gidan tsawon shekaru da ta tafi ta bashi yana nan a inda yake, babu wani abu da yake na ci gaba kamar yadda ta samu an yi sauye-sauye a cikin ƙauyen nasu. Sai magani ta yi gidan ya daɗa cika da ƙananan yara, ga tarkacen kayayyaki a tsakar gida haɗe da kayan wanke-wanke, ga ƙuda yana ta zare a kansu. Sallama kusan sau 7 babu wanda ya ji balle ya amsa saboda hayaniyar da ke tashi a tsakar gidan, wanda babu tantama faɗa ne ake yin sa. Sun haƙura da yin sallamar domin ba jin su za su ba. Suka ƙarasa wurin da mutanen gidan suka yi dandazo ana habaice-habaice da maganganu a cikin harshen Fullanci. Suna isa aka kaure da kokawa. Hari ce da sabuwar amaryar da kawo a Tikoye. Da ƙyar aka ɓamɓare Zuwaira amarya daga jikin Hari. Ta ci ɗamara tana huce, duk ba su san da zuwan Karima ba. Sai da ƙurar ta ɗallafa sannan Laure ta ce, Hari, tare muke da Karima ba. Gaba ɗaya hankalinsa ya koma kan Karime wadda ta jingina bayanta da bukkar Malam Sani. Su ne mata kallon mamaki, ta matso ta durƙusa ta gaida su. Nan da nan gidan ya ruɗe da Karima ce ta zo. Inna Hari ce ta karɓi jakar kayanta cikin fara. Sanda zuwa, shigo, kin tsaya a nan? Yalwati ce ta fito daga ɗakinta ta warce jakar kayan Karime. Kin ji bakan munafuka. Karima ɗakin ki take da zaki karɓi kayanta? Saboda iya kini bibi ta kamo hannun Karime, taho mu je kin ji ji kalle. Yalwati ta shimfiɗa mata tabarma, ta kawo mata ruwa, ta tura yaro ya kawo mata nono. Bayan sun gaisa Yalwati ta ce, ai ni ban ji zuwanki ba. Duk sun cika gidan da hanya. Kullun haka suke, ba sa rabuwa da faɗa kamar kaji. Laura ta miƙe ta ce da Karima sai da safe za ta zo. Karima ta miƙe ta sallolin da suke kanta. Tun kafin a idan jama'a suka cika ɗakin Yalwati sun zo ganin Karime wadda ta zama musu farin wata shakallo. Buba kuma suna zuwa a ƙofar gidansu wani abokinsa suna sharaki. Yana ganin Karime ya miƙe sha gabanta. Ke wai kin zama 'yar birni ko? Ko gaida mutane ba kya yi? Karima ta ɗauke fuskarta domin maganar da Habu ya mata har ya furza mata yawo. Ta ce ba haka ba ne Habu. Ina dai sauri ne za ni can gidan mai gari shi yasa ban kula ku ba. Habu ya balli rakensa ya tona ragowar ruwan raken da ya bi gefen bakinsa yana ɗiga ya zuƙe ruwan raken. Karima ta bi ta gefensa ta wuce ya bi bayanta. Ya mana Karime, ne muke magana zaki tafi dan wulakanci. Ta juyo ta masa wani irin kallo wanda ya bayyana da kwarjininta. Nan take Habu ya shiru ya kasa ci gaba da magana. Karima ta ci gaba da tafiyarta. Sai dai Habu bai daina bin bayansu ba har zuwa ƙofar gidan mai gari, har sai da ya daina ganin Karime sannan ne ya haɗiye miyau. A rada zaki zo hannuna, duk wannan girman kan da kika zo da shi sai na sauke miki. Karima ta sallama cikin katon sauran gidan mai gari.
Inda su Abba da jama'an mai gari da mai garin ke zaune wuri ɗaya akan wata makeken tabarma. Abba yana kishin gida akan tunta. Sun amsa sallamata, ta durƙusa ta gaida su gaba ɗaya tare da ajiye langa a gaban su. Har ta miƙe, Abba ya fito ta alama ta zo. Ta matsa can kusa da shi gefe ɗaya, ta durƙusa ta sake masa sabuwar gaisuwa. Karima, ki yawaita addu'a, kin ji? Ta ɗaga kai kawai. Kin ci abinci? Sai lokacin ta tuna bata ko karya ba, ta ce na ci. Yayi murmushi, ba na son karya Karimatu, na san baki ci ba, ɗauki wannan ki shiga ki kin ji? Ta ce to. Ta ɗauki kwanon silba da ya nuna mata. Karima ta shiga cikin gidan bayan sun gaisa da matan mai gari, ta shiga ɗakin su Laure. Bintu ma ta shiga cikin yara suna wasa. Farfesun naman kan rago ne a cikin kwanon da Abba ya bata, tana sha suna hira da Laure. Laure na bata labarin ƙawayensu waɗanda suka karatu tare, duk yawancinsu an yi musu aure. To nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wadda ta rubuta wannan littafi Bagidajiya na biyu, Khadija Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa, da waɗanda suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi, Ismaila da Umar,